Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 105 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da safe kuma sai shirin tafiya. Dama na gama shirya akwatina da na yara tare da tsarabar da zan tafi da shi da ko Asadi bai sani ba. Ya dai gani da ledoji har sai da ya magana. Maganar na ɗauki ledoji kamar wata bafulatana. Ina dariya na ce ita ce, baka yi ɓatan kai ba. Ƙarfe 10 saura muka bar gida, ne sallama da maman Sahilat da Ummi da ke gida. Daga nan muka biya gidan Anty Fati na karɓi saƙo. Ba mu shiga ba, ita ce ta leƙo muka gaisa da ita har ta leƙo mota tana yi masu Asim wasa da suke kan jikina. Watan su 2 ne da wani abu har sun yi wayo, gashi sun yi ƙiba gwanin ban sha'awa. Haka muka ɗauki hanya muna tafe muna hirar mu ta masoya. Gwanin ban sha'awa kuma kamar yara. Kamar yaran sun san tafiya muke suka yi tsit. Daga ƙarshe ma bacci suka yi. Muna hanya Ramatu ta kira ni, na ce mata mun kusa isa, sai ta mana fatan sauka lafiya. Kafin isar mu Umma ta kira shi. Ni ma kuma ta kira ni ya fi sau uku tana tambayar muna ina. Muka ce mata muna hanya. Ta ce idan mun ƙaraso mu fara sauka ta gida tukunna. A lokacin har ya kalle ni yana faɗin, "Siya, kin ga abin da nake faɗa miki ko? Wata rana Umma za ta ƙaunace ki fiye da tsammanin ki." Sai na murmushi kafin na ce haka ne, dama ka sha faɗa mun wata rana komai zai zama labari. Mun isa Gusau 2 da wani abu na rana, tunda Asadi bai yi gudu sosai ba. Tarba na samu a gidan su Asadi, ban taɓa tunanin zan same ta ba. Umma da kanta ta fito ta tarbe mu, ta fara kwasar jikokinta bakinta har kunne. Ni kuma Siyama da Farida na yi mun barka da zuwa. Ɓangaren Umma na fara sauka ni da kaya. Ta kai ni ɗakin da Sultana ta zauna, ta ce na yi sallah kafin a kawo abinci. Su Asim kuma tunda muka zo suka bar hannuna, suna hannun kakarsu. Sanda su Siyama suka kawo abinci, na ga Asif a bayanta ta goya, ta ce min Asim na bayan Umma, shi ma bacci yake yi. A raina na ce lalle ‘yan biyu kyautar Allah. Asadi kuma ashe gida ya tafi, sai da muka yi waya yake gaya min. Har yana tsokana ta da cewa gwara na barki da surukar taki ku gaisa da kyau. Ina gama cin abinci na fito falo na ƙara gaida Umma. Ta amsa cikin ‘yar sakewa har tana ce min me nake ba ma yaran nan suka yi wayo da girma haka. Kaina na ƙasa na ce mata madara ce kawai. Ita kuma kai tsaye ta ce kina da nono mai kyau ne. Na daɗe zaune ita tana ɗauke da Asim sai faman jijjiga shi take yi da ya fara kuka. Ni kuma ina zaune a ƙasa cikin ladabi. Ganin ya ƙi daina kuka ya sa ta sauko shi tana bani shi, ta ce na bashi ya sha. Kunya ta saka na kasa bashi a gabanta. Da ta fahimci haka sai ta shige ciki ta bar ni. Sai da na gama bashi sannan ta fito. Da kanta ta ce na je na gaida mama da innani, na kai musu yaran su gansu. Ƙila ma su Siyama sun gaya musu. Ban yi musu ba na miƙe. Gani ta yi ina ƙoƙarin ajiye saman kujera, da sauri ta ce, ya za ki ajiye shi? Cikin ladabi na ce zan ɗauko wani abu ne Umma. Da sauri ta ƙaraso ta karɓe tana faɗin sai ki bani shi na riƙe, me amfani na? Ni dai ina jin kunya na miƙa mata shi ta karɓe shi. Ni kuma na shiga ciki na ɗauko tsarabata. Na ciro ta Umma da ta mama sai ta innani. Sauran kuma na Abba ne da su Siyama har da Sultana ma. Ita ma na yi mata tsaraba. Fitowa na yi da leda a hannuna na duka a gaban Umma na ajiye mata ina faɗin Umma tsaraba ce ba yawa. Sai na ga ta washe baki kafin ta ce har da wahala. Masha Allah, Allah ya sa albarka. Bata buɗe ba sai ta bani Asim na riƙe a hannuna sannan ta zauna ta buɗe ledar. Yaji ne da ya ji daka har da busasshen nama da tafarnuwa sai turaren wuta na ɗaki da humra. Umma ce ta washe baki ta ɗago tana kallo na kafin ta ce wa ya gaya miki da abin da nake so haka, ko magajin gida ne? Murmushi ne mata ba tare da na yi magana ba. Anty Surayya na kira na tambaye ta ta faɗa min me Umma take so. Ita ta gaya min tana son yaji sannan a bata turaren ƙamshi na ɗaki da humra. Wannan tana daraja irin wannan kyautar. Kuma na ga haka domin ta nuna min ta ji daɗi sosai. Tana ta min godiya.
Karon farko da ta kalle ni ta ce, "Na gode Asiya, Allah ya albarka." Na amsa da amin cikin jin daɗi. Sai ta buɗe yajin talasa ta fara santi tana ƙare min godiya. Shigowar Farida ya sa Umma ta ce ta riƙe ledojin mu tafi ɓangaren mama. Farida na gaba ina baya riƙe da Asim zuwa ɓangaren mama. Na iske Anti Sakina a ɓangaren Siyama ma tana ciki, Asim na hannun mama, ita ma tana reno. Tana gani na ta washe baki tana faɗin, "Kaga fara mai fara aniya. Ana zancen ki sai kuma gaki." Murmushi kawai ne Sakina ta tayi ta karɓi Asim a hannuna. Ni kuma sai na duka ƙasa ina gaishe ta. Ta amsa min cikin kulawa. Na juya na gaida Anti Sakina, ita ma ta amsa cikin fara'a. Kafin ta ce, "Yaran nan fa girman su ya bani mamaki, kamar sun yi wata 4. Sannu da ƙoƙari." Murmushi na yi ban yi magana ba, na karɓi leda guda ɗaya hannun Farida na tura gaban mama. Ta ɗauka tana faɗin, "Me kuma muka samu?" Gani ta yi turaren wuta ne sai na tsinke masu ƙamshi. Tafiyayye ne ɗan Maiduguri, wajen maƙociya Adda na siye shi. Mama ma tana ta godiya har Anti Sakina sai da ta yabi turaren. Nan ta ce Umma za ta san mata. Siyama na kalla ita da Farida kafin na ce, "Kuma ga tsarabar kuna. Kuma na zo da tsarabar ku, sai ku zo ku amsa." Nan suka fara murna. Na jima a ɓangaren mama sannan Sakina ta raka ni har ɓangaren Innani. Mun iske ta kwance, baiwa Allah, ashe ba ta jin daɗi ne, zazzaɓi ta kwana da shi. Ta kuma hana Farida faɗa wa kowa. Shiru shirin da ta yi mana ne ya sa muka san ba ta da lafiya. Sakina ta aika Farida ta kira Umma ta zo ta gani. Sadiq ta kira ba jima sai gashi ya zo tunda Abba baya gidan. Innani ba ta son asibiti, da ƙyar ta yarda Sadiq ya ba ta abinci a baki ya kuma ba ta maganin ciwon kai. Yana taima Farida faɗan ta daina biye wa Innani, da ta ga wata matsalar ta zo ta yi magana. Yarinyar ta bani tausayi, sai sharar ƙwalla take yi. A ɓangaren ta muka zauna da Sakina, ashe tana da magana, muna ta hira da ita. Muna nan har magariba, Allah sarki Innani, sai gashi ta ji sauƙi har tana ɗaukan sa Asim. Ita nama na kawo mata soyayye saboda Anti Surayya ta ce tana so. Ai ko na sha addu'a da godiya. Anti Sakina ta tafi gidanta, ni kuma ina tare da Innani a ɓangaren ta tare da su Siyama. Bayan isha'i sai ga As-Sadiq da Abba sun shigo duba ta. Nan na durƙusa na gaishe shi. Asadi kuma ya kwashi Asa Asim ya kai masa ya riƙe yana dariya. Mun gaisa da shi cikin sakewa kamar yadda muka saba, ya saki jiki muna ta hira. Daga ƙarshe Umma da mama nan ɓangaren suka dawo. A nan kuma suka ci abincin dare, ni dai saboda kunya ina cikin ɗakin Innani ni da Farida. A falo kuma Abba na ce masu Umma tsiya sun ga fararen maza sun yi mishi kishiya. Mama ce ta ja Asif ta ce shine miji. Shine mijin roba ta, Umma kuma ta riƙe Asim. Innani na zaune tana dariya, a ranta tana jin wani farin ciki ganin Suleiman cikin annashuwa. Sadiq ma ransa fes sai murmushi yake. A daren Surayya ta zo min sannu da zuwa, Abba ne yayi faɗan me yasa ta fito bata bari sai da safe ba. Shi yasa bata daɗe ba ta tafi gida. Ni kuma Asadi ya ce na shirya mu ƙarasa can gidan. Kafin mu tafi na ba su siya matsaraba su na mayafai sai kayan kwalliya. Abba kuma turare mai ƙamshi na kawo masa yayi ta sakan albarka. Su Umma suka ji kamar kada su bar ni na tafi da su Asim, suna ta cewa gobe da safe suna jiran masu gidan nasu. Sai 10 na dare muka isa gidan Asade. Gidan ya min kyau madaidaici da shi. Da za mu shige mai gadi na gaishe shi ya amsa yana gaya mishi ni ce uwar gidansa ga 'ya'yansa nan. Mai gadin Bahaushe ne ya ta saka musu albarka. Ban san cewa Sultana ba ta so a sauke ni a gidanta ba sai da muka iso muka iske ta rufe ƙofar falo. Sai dai ta manta yana da kiɗin gidan tare da kiɗin motarsa yake a haɗe. Da shi ya amfani ya buɗe mana muka shiga. Yanda na gane matar gidan ba ta maraba da ni shine har wutar ɗakunan ta kashe ko ina duhu. Sai da ya kunna hasken tukunna muka yi ganin ko ina. Ni ce nake ta bin ko ina da kallo, shi kam yana riƙe da Asif. Shi ya shigar min da shi da kuma akwatuna na ɗakin da ke yamma da falon. Shi ma a kulle sai da ya saka mukulli ya buɗe. Ba komai a ɗakin sai gado sai wardrobe. Akwai kuma toilet a ciki sai carpet. Sai dai gadon ƙarami ne ba babba ba. Kamar yadda na lura gidan bedroom guda uku ne, biyu suna waje ɗaya, ɗaya kuma yana ɓangarensa daban. Yanda bai ce min komai ba ni ma ban ce masa komai ba.
Shi ya taimaka min ne musu shirin kwanciya, da yake da yamma mama ta sake musu wanka. Tun a gidan ma suka fara bacci. Ni ma sai ya ce na shirin kwanciya. Ya duka ya sumbaci goshin Asim, sannan ya sumbaci goshin Asim shi ma. Lokaci ɗaya yana kallo na ya ce, "Sai da safe, matar Asali." Ni ma ina murmushi na ce, "Sai da safe, mijin Siya." Yana murmushi ya ce na rufe ƙofa. Sannan ya kalli wajen esin ya ce, "In yayi yawa sai ki ɗan rage." Ni kuma na shiga banɗaki na kama ruwa na zo na shirin kwanciya. Bayan na yi addu'a na tofe jikina da na yarana. Na rungume su bayan na kashe wuta. Bacci na sha sosai sai asuba na farka, ko da Asadi ya zo yana buga min ƙofa, a lokacin ina sallah ne. Bayan na idar na tashi na je na buɗe ƙofar na dawo. Yaran nan sun yi baccin dare, amma da asuba nan suka fara kuka. Duk suka rikita ni. Asadi kuma bai dawo daga masallaci ba. Kukan su har haraba gidan nan, amma Sultana bata fito ba. Shine ya dawo masallaci ya ji kukan su ya shigo da gudu ɗakin yana tambayar ba'asi. Cikin gajiya na ce ban sani ba, kawai a tare suka fara kuka. Allah sarki, haka ya riƙe Asim da Asif a tare ya ce na haɗa musu madararsu. Ba ruwan zafi, shi ya ce na fito mu je kicin, ya nuna min komai. Ya ce na dafa ruwan zafin. Haka kuwa aka yi, ya jira ni na dafa ruwan ɗumi na dama musu. Kowanne na cika fi da shi. Falo muka fito ni da shi saboda yanda suka rikita mu da kukansu. Shi yana ba wa Asim, ni kuma ina riƙe da Asif ina ba shi. Ba mu san fitowar ta ba sai ganin ta muka yi a saman kanmu. Ƙerere tana kallon mu. Ko darajar yana mijinta bata gaishe shi ba, sai ni ce na gaishe ta. Tai kamar bata ji ba ta wuce ta shiga kicin tana sakin ƙaramin tsaki. Kallo na ya raya ɓace kafin ya ce, "Kada ki ƙara zubar da girman ki ki gaishe ta. In ba za ta gaishe ki ba ta bar shi." Cikin nuna komai ba komai na ce, "Haba, ba komai, ai ni na zo gidanta." Bai ƙara magana ba, amma daga gani ran shi ya ɓaci. Muna zaune ta fito ta koma ɗakin ta ɗauke da kwaf a hannunta. Allah ya taimake mu suna sha suka daina kukan. Dama rigima ina jin ta yunwa ce. Ban ɗauka haka Sultana ta yi nisa ba da tsanata sai a ranar. Ko abun kari ba ta yi mana ba, ballantana ruwan zafin da zan yi ma yara wanka. Tunda tanki a lalace yake ba ruwa. Ban sani ba ko ya je mata magana ne, na ji tashin muryarsa yana yi mata magana, amma ni ban ji tata muryar ba. Sai da ya shigo ne na gan shi ransa a ɓace, ya ce ko zan shirya ya kai ni gida ne. Sai na karya na yi wanka su ma yaran musu. Ni kuma sai na ce haba, ni zan iya yin komai in dai ya bani izini. Shi ya riƙe min yaran, na shiga kicin na dafa mana ruwan ti da soyayyen ƙwai da biredi, da shi muka karya. Sannan na saka ruwan zafi ne ma yaran wanka. Yana taya ni. Bayan na shirya su ne ya riƙe min su, ni ma na je na yi wanka. Na shirya, shi ma kuma ya je ya wankan ya shirya cikin manyan kaya. Tunda yanzu na ga ya rage sa ƙananun kaya. Har muka bar gidan nan Sultana bata fito ba. Yana ajiye ni bai ko shiga gidan ba, ya juya ya ce akwai inda zai je. Na ga ransa a ɓace yake, ne ƙoƙarin jansa da hira amma bai saki jikin shi ba. Ni dai baki na ƙanin kafata ban gaya kowa abin da ya faru a can ba. Ɓangaren Umma na sake sauka, sai da na je na gaida mama da Innani da Teras da ita. Na daɗe a wajenta muna hira, sai Abba shi ma da na jima a ɓangaren sa muna gaisawa. Sai can da rana ne sai ga Asadi da Anti Surayya ta kawo min sinasir da miyar naman rago. Shi a lokacin ya ce zai kama hanya Abuja, ya kira ni har mota ya ce min kada na riƙa biye ma Sultana. Dan Allah, kuma tunda baya nan na riƙa tafiya da Siyama, in gari ya waye sai mu dawo gidan su Umma. Ni kuma sai na ga ai wahala ce, cikin sanyin murya na ce ni dai ka bar ni wajen Umma Asadi dan Allah. Cikin fushi ya ce to ni sa'anta ne da zan ce ga abin da za a yi ta ce a'a. Ni kuma ganin ya harzuka sai na shiga lallashinsa, ina nuna masa ba komai ya bar ni na zauna wajen Umma. Sai ya ce min ita ma Surayya haka ta ce. Da ƙyar ya amince na zauna wajen Umma, sannan an jima na aika Farida da Siyama suka ɗauko min kayana. Ko da Umma ta ji nan wajen ta zan ƙarasa kwanaki ba ta damu da tambayar ba'asi ba. A tunaninta ko kila saboda tafiyar Asadiq ne. Ni kuma sai hakan ya fi min kwanciyar hankali tunda ni bana son abin rigima. Ko yaya ne. Sai na koma kwana ɓangaren Umma, komai yi min ake yi.
Hatta wankan su Asim kayan su sai dai a kawo min su, an wanke su tas. Ni ce ma nake yi wa Umma shara da wanke-wanke da gyaran ɗakin ta. Shi ma ta yi na bari, na ce mata ban saba zama haka babu aiki ba. Sai gashi Umma har tambaya ta take yi me zan ci. Nakan ce mata duk abin da aka bani zan ci. Yara kuwa sai in suna kuka ake kawo min su na ba su nono. Madararsu kuma su siya ma sun iya haɗawa. Ba ni da matsala ko ƙanƙani. Anti Surayya ta raka ni da umarnin Umma na je gidan 'yan uwan Ansade. Gidan Anti Sa'ima Sakina, sai gidan Anti Sadiya da Anti Sa'adatu. Har gidan Sajida mun je. Ita dai sai wani ya mutsa fuska take, shi yasa ba mu daɗe ba muka taho gida. To masu sauraro, a nan zan dakata.